Lokaci ne na mutanen kudu, wanda a cikin wannan abun ma har jam'iyyar NDC ta fito ta ce ita ɗan kudu kurum ta ba wa dama ya fito takarar shugabancin wannan ƙasa a zaɓen nan. Aka jiyo ɗaya daga cikin 'yan kudu, Peter Obi, yana cewa idan aka ba shi dama, shi wa'adi ɗayan da ya rage musu 'yan kudu zai yi kuma ya miƙa mulki ga 'yan arewa domin lokacin su ne shekarar 2031.
To amma ina ganin mulkin kama-kama baya daga cikin constitution na Najeriya.
Eh, wai dan maslaha da
Ai maslaha, majority can carry the vote. Ko a America, waɗanda suka fi kowa yawa su suke mulki. Domin ita demokuraɗiyya tana da buƙatar yawa ne. Muna da yawan da a Najeriya za mu ta yin mulki na farar hula. Domin kusan idan ba mance ba, muna da wajen kashi 50 daga cikin 100 na masu jefa ƙuri'a ta ƙasar nan. Sauran ɓangare uku mun bar musu kashi 50. To kaga cewa a zo a ce wani kama kama, kuma mutane suna magana. Ni ɗan arewa, ni ɗan jihar Kano. Allah ya kiyaye tsautsayin da zan zaɓi Obi. Saboda ba don wani abu ba. Eh, Allah ya kiyaye tsautsayin da zan zaɓe shi.
Misali, mutum ne wanda yake cewa yana da shi ma ƙudurorin da zai zo ya kawo ƙarshen matsalolin da kai ma kake kuka da su.
Ƙudurorinsu na Biyafara ne. Duk wani Ibo kuma ina da wannan aƙidar ta ƙasar Biyafara. Kar ka mance Obi ɗin nan ba, ina gwamna fa ice duk ɗan arewa sai an masa identity card ya rataya sannan ya shiga jihar. Obi ne bai faɗi wannan. Kada ka mance ƙabilar Obi ne suka zo suka ringa satan mana yara a zahirance.
Ake zargi.
Babu wani maganar zargi, ni na je na gani a MTD, na ga yaran da aka je aka kwato. Ni ne ɗan siyasa na farko da na fara zuwa. Na farko an raba su da language ɗinsu, wata shine Hausa, duk broken suke yi. Sannan an raba su da addininsu, sannan kuma aka canza musu suna, wata yarinya har cinyar ake ce mata. Ni na je na gan su a MTD. Don haka ga wannan ba zargi ba ne, mutanen Obi ne suke wannan. Kuma Obi, tun da ake rigimar Kanu, baka taɓa jin Obi ya yi magana akan Kanu ya ce bai kyauta ba ko kuma abin da yake ba daidai ba ne. Kaga kenan dukkansu gaba ɗaya manufarsu ɗaya ta ƙin watan Bahaushen arewa.
Amma ga kusa a jam'iyyar NDC a kuma jihar ta Kano ya ce wannan abin da aka yi shi ne sulhu ko maslaha a tsakanin, kuma yana goyon baya.
Eh to shi ai demokuraɗiyya ake yi. Dan Kwankwaso ya fito ya ce ina goyon bayan Obi, shi kuma ya zama mataimaki, wannan ba abu ne, buƙatar kansu ce. Saboda 'yan siyasa ne na 'yan gafara sa ban ga ƙaho ba. Daga shi har Kwankwaso. Don haka ka zo ka ce za ka zaɓi Obi, ai ka yi asara in dai kana ɗan arewa. Saboda ba dan wani abu ba, har gobe mutumin da yake da aƙidarsa ta Biyafara zai yi ƙasar kansa, ka ɗauki mulki ka bashi, wawan ina ne kai? Ai ba da gatari aka sha mu.
Shi fa bai taɓa cewa yana goyon baya ko yana kyama ko wani abu da ya kama da haka.
A'a, bai taɓa cewa ba, ai shiru ma magana ce.
A yi mai yankan hanzari tunda bai faɗa ba.
Ai mu mun yanke masa ma hanzari, mutumin da izo ice duk ɗan arewa zai shiga jihar sa ba sai da identity card. To wannan ma hujja ce. Ka zo ka zaɓi Obi, ka zaɓi Inyamuri a ƙasar nan, mutumin da har gobe burinsa ƙasarsa Biyafara ita ce a gabansa, kuma tun daga sarakunansu, gwamnoninsu da sauran masu faɗa a jinsu da 'yan siyasarsu, aƙidarsu ɗaya, magana Biyafara. Kwanan can fa suka je wajen shugaban ƙasa suke cewa ya kamata a yi wa Kanu afuwa. Dukkansu ba suka je fa, collectively ɗinsu suka je.
Ai wataƙila matar na tuba ce.
Ka fahimta? Yanzu wannan yaron ɗan ta'adda ne, inda Amerika ne da rai da rai za su ɗaure shi. Domin ka zo ka ce, kuma da yake ba su da kunya galibin Ibo ɗin nan, duk inda za su a ƙasar duniya da fasfot ɗin Najeriya suke tafiya, amma ba su bai da Najeriya ƙasar su ce ba, har gobe suna nan akan Biyafara. Ka ce za ka zaɓi Kanu, ka ce za ka zaɓi Obi, ai ka zama hankakan takara arewa, ka zama mahaukaci wanda baka san abin da kake ba. Kamar yadda ake ce mana mu kamar kaji ne, idan aka watsa mana tsaba karɓa muke. Don haka Obi idan ya zama shugaban ƙasa, ni na gode Allah da ya fito da shi da Tinubu za su raba ƙuri'u na kudu. Sannan kuma idan kuma Allah ya kaddara tsohon shugaban ƙasa Goodluck ya fito, sai su raba ƙuri'a uku, mu kuma tamu ta arewa ta 19 sai mu taru mu dunkule mu zuba a Atiku. Shikenan Atiku ya zama shugaban ƙasa da yarda Allah subhanahu wa ta'ala.
Amma kana sane da bayanan da aka ji shugaban ƙasar yana yi a baya-bayan nan cewar irin manufofi da kuma yadda yake ƙoƙarin dawowa da tattalin arzikin wannan ƙasa hayyacinsa, idan al'ummar ƙasa suka sake sahale masa, to ɗurawa kurum zai yi da za su sai san barka a
Wannan ra'ayinsa ne, kuma abin da yake buƙata kenan, abin kuma da yake so ya cimma buri kenan, amma abin da wuya gurguwa da auren nesa. Da wahala 'yan arewa su zo su sake zaɓa Ahmad Bola Tinubu.
Baka gamsu da Baka gamsu da gyaran da yake yi a wannan ba?
Ni ban gamsu ba, ban gamsu ba kwata kuma.
Da aikin da aka kawo.
Ba kwamanda kawai ba.
Ka ji su Abba Bichi ya fito ya ce duk wanda ya ce ma shugaban ƙasa Tinubu bai kawo wani aiki a arewa ba ko bai aiki a arewa ba, kawai mutum dai ya yi ra'ayin kansa ne siyasa, amma ba don ba a yi aiki a ƙasa.
Ba kwamanda ba. Shi ma abban da i wannan magana ya faɗa ra'ayin kansa saboda don ya samu take ya samu shiga, amma ba don halin da al'ummarsa suke ciki ba. Ina so in gaya maka, ka san 'yan siyasa nan yadda suke, duk masu goyon bayan Bola Tinubu, to ina tabbatar maka kujerarsu suke karewa. Amma ba halin da ake ciki a arewa ba, halin da ake ciki a arewa ya yi munin da kai ɗan arewa ne za ka nuna baƙin ciki da damuwa. Balantana shi a ɗan majalisa ne. Ɗan anshin shatan Bola Tinubu ne. Su dai su tsira gafiya tsire da na bakinki. Irin su abu duk su ne irin waɗannan 'yan majalisa a arewa. Mai amfanin su wakilci mutane.
Ci gaba suka kawo, kaga kwamanda ai irin a tituna guda biyu da aka kawo ko a nan cikin jihar Kano na layin dogo, wanda ya fito zai zagaya tafi su Lagos, ina ne arewacin nan ya zagaya, da kuma wanda zai zagaya cikin ƙwaryar birnin Kano da gwamnatin tarayya ta kawo.
Babu magana, babu magana ci Ai Buhari ne, Buhari ne.
Ga titin wuju-wujin nan shi ma gwamnatin tarayya su abubuwan suka shige gaba.
Kaga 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 wuju-wuju magana ce ta Umaru, shi ya fara kawo shi.
Umaru Yar'adua.
Umaru Yar'adua.
To.
Sannan mai girma Janar Muhammadu Buhari shi ya kawo wannan titin hanyar jirgin daga nan har Nijar. Shi ya kawo ta, don haka ba wani abin burgiya ba ne. Su sa ba yara ne a siyasa.
Na ƙwaryar Kano fa da zai zagaya.
Na ƙwaryar Kano za ka ga cewa a lokacin mulkin Buhari Ganduje ya ce za a yi wannan. Don haka ba wani aikin su wannan yaran Abba ba ne. Su 'yan buƙata ne, 'yan duk inda ta faɗi sha ne, in dai za su samu kwamiti mai ƙarfi, to babu ruwansu komai ma ya faru a arewa, ba abin da ya shafe su. Kuma arewa ɗin nan, wallahi tallahi mun yi asara.
Ta yaya?
Asara babba, mummunar asara.
Ta me kenan?
Yau a waye gari ba ka jin abin da yake faruwa a ACF, ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya, abun kunya. Yau gashi sun daka wawa a cikin dukiyar ƙungiyar. Mutum ɗaya ya je ya karɓi miliyan 700. Wannan ya je ya karɓi nawa yanzu? Don Allah don annabi, mu da muke ƙoƙarin arewacin Najeriya, waɗannan dattijan, to ka gaya min wa za ka sa ka yarda da shi?
Amma fa ai sun fito sun ƙaryata wannan, sun ce kuɗi suna nan ba gara ba su.
Muciya amana. Ƙarya suke yi, duk girmansu duk tsufansu ƙarya suke yi. Domin miliyan 700 mutum ɗaya ya hallaka ya karɓa. Wannan ya karɓi miliyan nawa, wannan ya karɓi miliyan nawa, sun daka wawa. To yanzu waɗannan da su za mu dogara a arewa? Waɗannan da su za mu dogara a arewa ai ba dattijai ba ne, tsofaffi ne. ‘Yan son kansu daga su sai ‘ya'yansu. Duk abin da yake faruwa a arewa babu abin da ya musu zafi. Shi sa sai su fake ƙungiyar arewa ta zama musu ƙoƙon bararsu. Su sa hula ga datti da ga furfura ga komai, amma dukkan su furfura banza ce, furfurar wofi.
Amma kai kake cewa fa kwamanda babu haɗin kai a arewa, an samar da ƙungiyar tuntuɓa ta arewa ta daɗe ɗan shekara da shekarun nan baya ana jin motsinta da yadda take kare arewa da kuma ƙoƙarin gabatar da muradan arewa ga shugabanni.
Kyau.
In an ɗan samu wani takun saƙa a misali ba za a yi uzuri ba kafin a ga a wato su gano bakin zaren ɗinke ɓarakar.
Wannan ƙungiyar da waɗanda suke cikinta tsofaffin duka gaba ɗaya kyan wallami ne, ba ya cizo babu ya kushi. Don haka dattijan alagwa da muke da su ba wasu dattijan kirki ba ne.
An ji fa sun yi sun yi tirjiya ba ka manta kwamanda akan harkar harajin nan misali.
Wannan zancen banza ne, zancen wofi, ko sun yi turjiya ko ba su yi turjiya ba, masu kishin arewa sun yi turjiya. Amma su 'yan ban gishiri in ba manda, waɗannan tsofaffin za ka yarda da su? Ina dattijo yake a arewa? Sai ɗaiɗai illa nadiran. Dukkansu gaba ɗaya za ka ga duk masu mulkin arewa da 'yan siyasa arewa da sarakunan arewa da komai da komai a wajen talaka ba su da amfani. Mai rana ta su, Ranar su kawai idan sun yi magana a je a ba 'ya'yansu aiki a ma'aikata mai maiko, sannan kuma wani abu ya biyo baya. Duk burin su kenan. Yanzu ka zo wannan inda muke cikin halin rashin tsaro, muna da yara sun ki komawa makaranta saboda babu, muna da yara 'yan shaye-shaye. Don me wannan kuɗin ba za a yi amfani da su ba? Amma kawai suka daka wawa a kai saboda ba su da amana, muciya amana ne. Duk tsufansu ya zama tsufan mikiya, su buge ɗan wannan, su buge ɗan wannan, su je su kai wa 'ya'yansu su rayu. Haka nan waɗannan tsofaffin suke. Abun kunya, abun bakin ciki. Wai an tace ba wasu ne dattijan arewa, tsofaffin arewa dai